To shin tun daga ina wannan dambarwar ta samo asali ne? Tambayar da muka yi wa Farfesa Tijjani Naniya kenan, wani masanin tarihi a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Wato rikicin sarauta a Kano ya samo asali ne fiye da shekara 600 ma ko 7. Wannan ko ya faru ne saboda matsayin da Allah ya ba Kano na ɗaukaka wajen ɓangarori daban-daban, musamman wajen tattalin arziki, wato kasuwanci, da ilimi, da kuma buwaya ta sarauta, wanda ya sa a ƙasashen Hausa tana daga cikin waɗanda ake kallo kamar madubi na duk abin da ya faru a ƙasar Hausa. In dai da Kano ne to zai kewaya ko'ina. Za a tabbatar da ɗaukakarta da kuma rikicin siyasa tun daga lokacin da aka cire Sarki Muhammad Sunusi na farko a mulkin wato jihar Arewa a ƙarƙashin Sardauna. Wannan kuma rashin fahimta ya faru, yake yana faruwa ne mafi yawa saboda Kano a tarihinta shugaba ɗaya ta sani, shi ne sarki. Sabon tsarin mulki na tafiya da Turawa suka kawo har ya zo aka samo jiha. To ko a lokacin Audu Bako da yake farkon gwamnan jihar Kano an samu matsala tsakaninsa da sarki, domin mutane sun fi girmama sarki, shi kuma wannan shine gwamna, shine wanda zai iya yin komai. Sun samu matsala, amma saboda diflomasiyar a sarkin Kano Ado Bayero da kuma girma da tattaku irin na Audu Bako, ba su bari rigimar ta haɓaka ba har jama'a sun fahimci abin da ake ciki. Amma da aka je jamhuriya ta biyu lokacin Rimi, ɗan siyasa ne, yana ganin Kano kamar an zaɓe shi ya fi kowa. To kuma ga kuma sarki matsayinsa, sai sa suka samu su ma tangarɗa. Har shi ya yi ƙoƙarin, shi ne wanda ya fara ƙoƙarin ba ma ya cire sarki kawai ba, ya raba masarauta, ya ƙirƙiro wani sabon masarautu wanda bai yi tasiri ba. Da gwamnan da ya canje shi, wato aka zaɓe shi, shine Sabo Bakin Zo, ya wargaza lamarin. Ko da Kwankwason da Sarki Ado, ai su ma an samu matsala a wajen naɗa waziri, wanda yake dai saboda shekaru na sarki ba wanda zai isa taɓa shi a Kano a lokacin Sarki Ado Bayero. Saboda haka bayan Allah ya wa Sarki Ado Bayero rasuwa, siyasan ma naɗa sarki shi ma ba kan lokacin Aminu aka fara, Sunusi Lamido, Sunusi Sarki su Muhammad Sunusi na biyu aka fara ba. Ko lokacin Ado Bayero an yi rikici, kawai shi yasa aka ɗauko shi ma can yana wani waje aka sa shi. Ko lokacin Sarki Sunusi an samu matsala, ko lokacin sarki babansu an samu matsala, ko ballanna kuma a ce abin da ya kawo ma ba sasa, ai matsalar ne waye zai zama sarkin ne. Ko lokaci shi Abdullahi Maje Karo kan fiye da shekara 150 kenan, shi ma an samu matsala. Saboda ana samun matsala a naɗin sarkin Kano saboda matsayin Kano. Lokacin Muhammad Sunusi da aka naɗa shi, duk da an samu matsala wa masu zaɓin sarki suka ce ko ma wa dai suka ce, da ƙarshe dai kansa ta faɗa. Da aka yi aka zo sai kuma matsala ta taso tsakanin shi Ganduje bayan Kwankwaso ya tafi. Me ya kawo matsalar? Matsalar rashin fahimta ce, ko kuma matsalar rashin haƙuri, da kuma matsalar can da na faɗa cewar ana samun kamar gasa tsakanin masarauta da gwamnati, musamman a Kano. Saboda duk wanda ya zama ya fi tasiri a Kano, to fa shi sauran ƙasashen Hausa wato za su riƙa abin da za su riƙa alaƙa da shi, kuma maganarsa za ta fi tasiri fiye da ta gwamna. To mutum yana ganin shi ne gwamna, shi ake wa komai, kuɗi suna wajen shi ne yake, kuma ne zai fi shi tasiri. To shi ne babban dalilin da yasa ake samun wannan abu. Abu na biyu, shi Ganduje yana zargin cewa Sunusi Lamido Sunusi ya mara wata jam'iyya baya a ƙasa don ta ci zaɓe. Hakan ne ba haka ba ne, shi dai zarginsa kenan. Shi ya sa 2019 aka samu matsala na fahimta wanda har ya kai ya sa tushen cire shi daga kan mulki, wanda ƙarshe ya nasara. Ko da aka fara waɗannan, ai mun faɗa, mun ce Gwamna Ganduje kada ka fara wannan, domin in ka fara za ka sa wani ɗan ba na rigima.
wanda yake ba wanda ya san ƙarshensa sai dai Allah. Me yasa kuwa? Gwamnati ce ta siyasa ta cire wani yana sarki saboda tana ganin ita bai mata ba, ko kuma ya yi wani abin da ba ta so. To idan kuma wata gwamnati ta zo ta siyasa wanda yake daban da shi wanda Ganduje yake ciki, ita kuma ta ce ita kuma bata yarda da naɗin wannan ba, ita kuma zai hana ta ta yi abin take so? Shi yasa duk abu tun farko ake gyarawa maimakon a sa ɗan baɗin da za a lalata. Gwamna yana da hanyoyin da zai maganin masarauta daban-daban, ba sai ya tso wani hukunci na cire sarki ko wani abu ba. Yana da hanyoyi sun fi 100, shi ya sani. Gwamnati ba ƙaramin ƙarfi ne da ita ba. Amma ka tafi gaba gaɗi kai wani abu wanda kuma ka san ba kai ba dawwammame ba ne, wani zai iya, to kuma ga abin da ya faru ke. To kun ji abin da ya kawo wannan matsala, har ya kawo ake dambarwar da ake ciki yanzu, wanda kuma Allah da mun ga alama ta to ƙarshe.